Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na 'Yar Hutu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin 'Yar Hutu, babi na 7. Da gudu ya karasa shiga ɗakin, babu wani ɓata lokaci ya ɗauke ta sai mota. Bai ma saurari Iya ta dawo ba, ya figi mota yana gudu yana kiran Khalil. "Friends, ya dai Khalil, kala ina ne? Ka zo, ka zo hospital yanzu please." Ya kashi. Yadda Khalil ya ji muryan abokin nashi, ai da sauri ya tafi asibiti. Kusan tare suka isa, kafin ya fito daga mota General har ya ɗauke ta yayi ofis ɗin Dr. Khalil. Sai ya bi su ciki da sauri, yana zuwa ya ga ofis ɗin a rufe. Ya juya kenan zai yi magana, sai ya ga Khalil ɗin da ke a hannu yana buɗewa, suka shiga tare da Haidar. "Me ya same ta?" "Wallahi ban sani ba, friend." Yana duba ta ya ɗago a razana, "Ya salam, a suma take." Ya bata taimakon gaggawa. A nan cikin ofis ɗin nashi ya ɗora mata drip, sai da ya yi one hour a kanta kafin ya samo kan matsalan. Ya ɗago yana share gumi, ya dawo kan tebul ɗin shi ya zauna ya zuba ma Haidar ido. "Yes, ya kake kallo na haka yanzu kai Haidar, tun da ka aure Zahra baka bata haƙƙinta ba?" Ya wani haɗari kamar yana filin daga. "Ban son iskanci, wannan 'yar iskan yarinyar ita zan ba haƙƙi?" Ya saki wani murmushi, "Ai kai ma ka san bata isa in raɓe ta ba, wallahi bata cikin kalan matan da zan iya aure. Ita ma saboda ina son in koya mata hankali ne shi yasa na aure ta, kuma aure ai ya wuce gadi, da zarar na gama koya mata hankali zan maida ta gidansu. Ai ko aure zan yi, ka san yarinya yar 18 years ta min kaɗan wallahi, ai sai in ɓalla ta." Khalil yi dariya, "To namiji na ji, amma ka san yarinyar nan tana neman taimakon ka." "Taimako? Ashe za ta mutu ba a taimake ta ba. Yanzu dai me ke damunta, me yasa ta suma?" "Shine bayanin da nake ma, Zahara tana cikin matan da ke da yawan sha'awa, kuma hakan halitta ne. Kuma mataki mataki ne, ita ta kai matakin ƙarshe, shi yasa kaga har ya kai ga suma. Ya jima yana damunta, shi yasa ya kai wannan mataki." "Haba, no wonder, ashe bayan rashin kunya da fitsara har da bin maza ta iya. Shi yasa ta san da gargaza. Shi yasa na tsane ta, yarinya karama sai jaraban tsiya. Na faɗa maka ba halitta ne. Kai ma fa kana da same problem. Kai ba magani kake sha ba, ba to nan asiri na ce kaman ba, yanzu meye mafita? Ko dai in maida ta gidansu ne? Har ka gama ɗaukan fansa kenan. To ai ni wahala ce bana so, yanzu dai ka samu ka ceci yarinyar nan, ka kawar mata da sha'awanta, saboda treatment ɗin da na yi mata yanzu iya daɗewan shi sati ɗaya abin zai ƙara tashi. Allah na faɗa ma." Ya haɗa magunguna ya miƙa mishi. "In ta tashi ta sha, ka kulle min ofis, ka ba su su ajiye min." Lallai tun da Khalil ya min haka ran shi ya ɓaci, ya kai duban shi ga Zahara. Duk yar iskan yarinyar nan ta ja min abin da General bai sani ba. Zahara ta jima da falkawa, ta ji duk abin da suka ci. Hawayen nadama kawai take yi, sai jin shashekan kuka yayi. Ya juyo a fusace, "Uban me kike ma kuka jarababbiya? Saboda baki samu mazan da suka miki abin da yake so ba ko baki ji daɗi ba?" Ya daka mata tsawa. "Tashi in mai da ke jarababbiya." Ta miƙe da ƙyar, yi gaba ta fishi a baya. Suna zuwa suka cimma Iya a tsakar gida ta yi tagumi, suka yi sallama, da sauri ta miƙe, "Sannu Zahara, dan albarka, na dawo ban same ku ba, hankali na duk ya tashi, gashi ba waya gare ni ba balle in kira in ji inda kuke. Ya jikin Zahara?" "Da sauƙi Iya." Iya ta ce, "O ni jikan Salami mai fura, haka fa ciwon nan yake mata, ya sa ta tafi ta hayyacinta. Dama ta taɓa yi ne?" "I, ai sau uku kenan tunda ka tafi. Da farko ma na zata cikin ne, sai daga baya na gane ba shi bane." Zahara ta ɗago a hankali, aiko karab suka haɗa ido, ya dalla mata harara. Da sauri ta saukar da kanta, "Iya, bari in shiga ciki in kwanta." "I, ya kamata ki huta kam. Sannu kinji." Ta shige ɗaki abinta. Su kuma suka hau hiran yaushe rabo, ya jima kafin ya tafi. Haka Zahara ta ci gaba da rayuwanta, gashi yau tana da sati ɗaya da dawowa daga asibiti. Tana jan ruwa a rijiya ta ji marin tana muntsilinta. Ta ga ta ɗauki ruwanta ta je ta yi wanka. Tana gama wanka da ƙyar ta dawo ɗaki, ciwo ya ce gashi nan sai faman zuba take. Ita kam Iya bata san wainar da Zahra ke toyawa ba, tana ta shirin zuwa kasuwa. Shi kam General yana a Juba Hotel, inda ya zama makafan shi in ya ce ma iyayen shi ya tafi Dubai wurin Zahra. Yana zaune kawai ya ji yana son ya je gidan Iya, ya tashi ya shiga wanka, ya fito ya shirya cikin wani bugaggen shadda. Sai ɗaukan ido yake. Ya bi jikin shi da turare, ya sauko ya kama hanyar gidan Iya. Dama da motan Khalil yake amfani. Ya yi sallama ya shiga, Iya ta amsa, "Ɗan albarka, yau a gari?" Iya.
Lale lale, ina zuwa haka? Iya kike ta sauri? Kasuwa za ni wallahi, amma dai ba za ki daɗe ba ko? I, yanzu zan dawo. Ya sa hannu a aljihu ya ciro 20K. To ga wannan ki ƙara hun baka gajiya kai ma. Ta shiga kararo mishi addu'a, wai Zahara kwanciya ta yi ne? Ka duba min ita dai, sai na dawo. To a dawo lafiya. Yana nan dai zaune bini bini ya kalli kofan ɗakin Zahara ko zai ga ta fito. Ya kusan 30 minutes a zaune sai ya ji yana son sanin wani hali take ciki. Ya shiga ɗakin ya ga ta riƙe ciki sai zufa take. Ke jarababba, me ya same ki? Da ƙyar ta ce ciki na, wayyo zan mutu. Ai tuni ya ruɗe da kiwayen shi ya kira Khalil. Hello friend, yarinyar nan fa ta ƙara komawa halin jaraban nata. Malam, na faɗa maka abin da za ka yi. Ki ba zan yi ba, ya za a yi in yi sex da wannan yarinyar? To shikenan kit. CG yayi ta yi wani ƙara, ai da gudu ya je kusa da ita. Menene? Zan mutu. Ya ƙara kiran Khalil. What again? Dan Allah me zan mata? Wallahi ba zan iya yin wani abu da ita ba. Ka yi sakin ɗinta har ta yi releasing. Kafin ya yi magana ya kashe. Ta ji wani irin juyi, zanin jikinta ya cire. A zabure ya miƙe ya zuba wa bobs ɗinta ido. A hankali ya kai hannu yana taɓawa. Ya ji da sauri ya cire. A hankali ya kai hannu marinta ya ji ya yi ƙarfi, ya ɗan matsa ya ji ta yi ƙara, ya fara shafa mata, ta fara mimmiƙewa. Ya kamo bobs ɗinta yana shafa, ya fara murza mata nipples ɗinta, ya kai ɗaya nipples ɗin bakin shi shiga tsotsa, ɗayan yana murza mata. Tuni ya ta fara fita hayyacinta, shi ma ya fara fita hayyacin shi. Ita kuma Zahara sai wani ƙara bankaro mishi ƙirji take, tana wani irin nishi, wanda hakan ba ƙaramin taimakawa ya yi wurin ƙara rikita Haidar ba. Tuni ya cafke lips ɗinta yana tsotso yana kissing ɗinta. Ya kai hannu ƙasanta ta saki kukan daɗi, ya fara fingering ɗinta yana kuma sakin bobs ɗinta. Jikinta har rawa yake saboda daɗi. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka can ta fara ƙanƙame shi tana wani irin nishi. A haka ta yi releasing sai ya ga jikinta ya sake. Ya samu yi controlling kan shi, ya haɗa rai ya tashi. Jarababba kawai. Ki in baki ji namiji kusa da ke ba hankalinki baya kwanciya. Yarinya karama sai jaraban tsiya, sai wani mammatsa kafa yake. Ya fita da sauri ya zo daidai kwanan Ajiba ya ga motan Khalil suka yi fakin. Khalil ne ya fito saboda ba zai iya fitowa ba. Friend, me ya samu idonka? Ya kalli ƙasan shi ya kwashe da dariya. Ya aka yi abokina? Zan je in sha magani. Dr. Khalil sai kwasan dariya yake yi. General ya figi mota ya karasa hotel. Khalil sai da ya yi mai isan shi sannan ya bi bayan shi ya same shi kwance riƙe da mara. Ya dai friend, me ke damun ka? Baka da lafiya ne? Bai tanka shi ba, ya ka hannu ya taɓa maran ya ji da ƙarfi. Baka sha maganin ka ba ne? Nan ma banza ya mai, ya jawo durowan bed ɗin ya ga ashe maganin ya ƙare. Da sauri ya sauka ƙasa ya buɗe mota, yana da kayan aiki a ciki, haɗo allura ya dawo. Yadda ya bar shi haka ya same shi. Juya da sauri ya juya don shi kaɗai ya san azaban da yake sha. Aiko yana gama yi mishi ya fara samun sauƙi azaban da maran ke mishi, haka ya samu barci. Khalil na ganin haka ya koma falo ya kunna TV. Zahra tun da General ya tafi ta kasa tashi, tunani kawai take yi na abin da ya faru tsakaninta da Haidar. Ashe haka guy ɗin nan ya iya love, wato ashe ta ko ina shi ƙarshe ne, ga kyau ga iya wanka ga iya magana ga kuma iya love. Wow, wallahi General ka haɗu, Allah ya sa maka ƙauna na a cikin ranka. Ai ko yanzu na gyaru na yi hankali tun daga shi har na ji ina son ka kuma na iya zama da iya. Tana haka ta ji sallaman iya, da sauri ta jawo zanin ta ta ɗora. Iya kin dawo? Na dawo Zahara, ya gida? Lafiya kalau, ina ɗan albarka? Ya tafi. Oh, yau ba mu yi sallama ba, an kira shi ne a waya, ina ga sauri yake ito ba mamaki kar ma yayi tafiyan dare.
Zahara ta ce tafiyan dare kuma? Imana ko yau kwana zai yi? A'a. To kin gani, ta yi murmushin ƙarfin hali. Iya, bari in yi wanka. Au dama baki yi wanka ba. Ito maza. Ya jima yana barci kafin ya farka. Ya ji jikin nashi wasu, wanka ya fara yi, ya ɗoro alwala, daga nan ya fito yana cikin saka jalabiya sai ga Khalil. Ya ka tashi, ya jikin? Yana rufe baki saboda dariya. Haidar ya ɗaura fuska. Ce maka na yi ina ciwo? Khalil ya kwashe da dariya. Ina kuwa, tunda na gama taimaka maka friend, faɗa min please, wai me ya same ka ne kake wani ciwo haka? Yau ya jikin Zahara? Da fatan dai ta samu lafiya ko? Zahara dai ranar wuni ta yi tunani, iya tun tana haƙuri dai har ta kai ga tambayanta, wai yau kalau kike kuwa? Eh iya, me kika gani? Gani ne kin shiga tunani. A'a ba tunani nake ba, barci nake ji. To ai da kin shiga kin kwanta. Haka ne kan, bari in shiga. Tana shiga ta haye katifanta ta ce in ba haka ba na miki ba, ba bari na zaki ba. Ta gyara kwanciya ta lula duniyar tunanin General. Suna fitowa sallah, Khalil ya mika mishi hannu, friend ni zan tafi gida.
In ɗan ji ɗumin mata na. Ka sauka lafiya, Khalil ya murmushi ya faɗa mota sai gida. Haidar yana shiga ɗaki ya kira momin shi suka sha hira. Ta ce ya bata Zahara tana wanka. Kullum na ce ka bani Zahara da ka ce tana wanka sai ka ce tana kicin. Za ta ma kira ki momi na. To shikenan, ka gaishe ta. Suka yi sallama, ya kira Abba shi ma suka sha hira. Suna gamawa ya jawo laptop ɗin shi zai yi aiki, ai sai ya kasa. Yana dawowa daga sallah wani barci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. 9 na safe, Khalil ya fito daga gida zai tafi wurin aiki, ya je yana son ya gaya abokin shi ya kwana. Yana zuwa ya ce mishi sai faman bacci yake. Khalil ya shiga tafa hannu yana dariya, shi kam Haidar cikin barci ya ji kamar ana dariya, ya buɗe ido a hankali, ya ga zahiri ne, ba mafarki ba. Yau Haidar ya cika kwana 10 da barin shi gida, kuma yau ne iyayen shi ke sa ran komawan shi gida, kuma yau ne yake da kwana 3 da rabon shi da gida. Iya mai dambu. Ya shirya tsaf kofan gidan iya yi fakin ya shiga gidan daidai lokacin da Lado ya yi sallama. Zahra da ta gama wanke-wanke ta amsa mishi. Ya shigo ya ce iya fa ta fita kuwa. To don Allah ga 500 ɗin nan ki aje mata. Ta sa hannu kenan ta karɓa sai ga Haidar. Lado ya juya ya tafi, ita kuma sai jikinta ya fara rawa, duk tsoron shi ya kama ta. Ta yi hanyar ɗaki da gudu, ya sa mata ƙafa ta yi lu za ta faɗi. Yana tsoron kar ta faɗa rijiya, da sauri kafin ta kai ƙasa ya sa hannu ta sa hannu ta kamo rigan shi don kar ta faɗi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.